Eh to, abin da nake so Shamsu, afuwan ban so in faɗa wannan ganin ba, amma dai jama'a ayi haƙuri.
Na'am.
Ai ko limamin Makka ne mutum, in dai muka juya muka ce da shi muke, in dai namiji ne sai ya ji wani abu a ransa. Ai an ce gangan maza ai ta maza ce.
Subhanallah. Ta maza.
Ai in ka ji mutum yana cewa ba zan ji komai ba, ba zan ji komai ba, ai wuya ta ɗaya ba a ware shi an ce da shi ake ba. Ko ka yi farauta ko ba ka yi farauta ba, ko me kake yi, in dai namiji ne kai, in dai an juya da mai kiɗa da mai roƙo da mai ƙaho da duk abin da ce da kai ake, wallahi sai ka ji wani abu a ranka. Wani abin da kake ganin wani shan kiɗan ba wai irin mutum ba zai iya kirarin ba ne. Wani ai kamar misali ne da mutum abu dimi maka da yawa, ai kuka baya yiwuwa.
Ba zai yiwu ba.
Wani ma sai ya ji da wani ma sai ya ji da zai samu dama ai kukan ma da ya ji daɗi. To ai wasu daga ana musu kiɗa ba wai shan suke ba, wani ma rasa me zai ce yake yi, amma dole mutum sai ya ji wani abu a ransa, ko yana farauta ko baya farauta, in dai an juya mata kiɗan farauta ko da ba fushi bace, in dai an ce da shi ake, wallahi sai ya ji wani abu a ransa. To musamman kuma mutumin da za a ce ya sha sai wa yayi wani abu. Wani kuma abin da ke so ka fahimta, wani abu wata kalmar za ka gaya masa, ko ta shan wahala ko ta wani gurin, kuma wani gurin da ije ɗin kai ma da kai aka ji, kuma wani abin kai ya kai ka gani shi ma ya gani, ko kuma wani abin kai labari ka ji kuma ka san januni wani abin ya faru, ko kuma ka haɗa mutum da wani nasa shaƙiƙinsa.
Na'am. Na'am.
Kaga ai duk irin wannan abubuwan za ga ai ta za ga yawanci waƙa ma yabo ce.
Na'am.
Za ga ai yawanci ta waƙa yabo ce. Tunda misali ka yi jarumta a wani guri an faɗa ma jarumtarka, ko kuma haɗa ka da masoyanka, ko kuma haɗa ka da wani. Yanzu misali kamar kai a ce sunan babanka Ahmad, sunan ƙanin mahaifinka Abubakar, kuma a ce akwai wani Nasir, sai na ce maka ɗan Abubakar magajin Nasir misali.
Na'am.
Kaga ai na faɗi na yabe ka da iyayenka, kuma duk ɗan halak ai zai so a haɗa da yanzu misali kamar masu yaban annabi, ai ga dai misali sallallahu alaihi wasallam, kaga ai shi yake faɗe da ahalinsa da ƴan uwansa da ƴaƴansa da ƴaƴansa da me da sahabbansa da duk abubuwa.
An yabe ka da iyayenka. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Da iyaye da sahabbai da
Kaga dai ai yabo ne.
Na'am.
To ai shi ma yawanci abin yabo ne kawai, illa iyaka abin ne da mu ma muke canza masa wani tsari da yake yanzu rayuwa ta zo ta kasance roƙo da wanda ya gada da wanda bai gada ba da ma me ya tsinci ai duk an haɗu guri ɗaya.
Salo.
Kuma duk da ka gada da ba gada ba kawai ya danganta da irin yadda ka tsarkake niyyarka kake yin sa. Ka gane? Tunda ai akwai wanda ba su gadan ba suna yi kuma suna da kyakkyawan manufa kuma suna abin yadda ake so.
Na gane.
Ka gane? To abin da yake faruwa sai ka ga gaba ɗaya da ƴan jagaliya da ƴan meye duka an koma abu iri ɗaya. Saboda haka yanzu idan ka zo kamar misali na babban mutum ne ya zo guri, za ka ga maroƙan gaske, ga masu kiɗa, ga kuma ƴan jagaliya.
Na'am.
Duk ka haɗa kuɗin goro za ka yi musu.
Duk gaba ɗaya.
Ai shine lissafi.
Gaskiya ne.
Amma da maroƙi ai sarki ne. Tunda mu inda muka sani da iyayenmu aka ce idan za su je gidan, idan suka je gurin suna ko gidan biki, ba wai bin mutum suke riƙa misali. Suna zaune da sun sha babbar riga sun komai, sai dai da ka zo za a ce Shamsu ya zo, ɗan wane jikan wane magajin wane. In aikinka a faɗi aikinka da abin da kake ana zaune za ka ji daɗin wala da ka da ka ce gashi. To kaga duk abin, to amma yanzu ya canza, zamani ya shigo ma duk ba haka muke ba. Duk mun sauka daga kan layi.
Gaskiya ne.
Haka abin yake.
Sarkin kiɗa.
Na'am.
A ɓangaren abin da ya shafi harkar jarumta ko abin da ya shafi asiri ko makamancin wannan. Mun samu a tarihi cewa wasu daga cikin iyayenku sun yi bajinta ba ta wasa ba a ɓangaren wannan jarumta ko asiri, musamman mahaifinku.
Gaskiya ne.
Mun samu a tarihi.
Gaskiya ne.
Ya wannan abu yake a gurinku, ya kuma kuka samu ko labari ko kuma wanne kuka gani an yi a gabanku?
To alhamdulillah.
Ko kuma kowanne kuke a yanzu?
Misali, to alhamdulillah. Ka san akwai abin da Bahaushe ke cewa turba ba ta barin gida.
Na'am.
Duk abin da ka sani ai ba a cewa ko da ya tafi ba a cewa ya tafi gaba ɗaya. Iyayenmu tabbas muna da labari yanzu misali kamar yadda mutane da yawa sai su ce babanmu yana kiɗa aka ɓarke da faɗa abubuwa tashi aka ba a gan shi ba kuma ana jin kiɗa.
Na'am.
Ka gane? Da duk irin wannan abubuwan. To akwai abin da mutane kullum ba sa fahimta. Ita ɗaukaka ta Allah ce.
Na'am.
Akwai mutane da yawa ba asiri suke yi ba, amma ɗaukaka idan Allah ya zo wa mutum da abu sai yi abin sai a dinga ganin kamar asiri, kuma wallahi ba asiri ba ne. Wani kawai shi abin da ke cewa sarki goma zamani goma.
Zamani goma.
In kana kan lokacin ka wallahi duk abin da ka yi wallahi sai ya zama ado, sai a ce wane ina kaza. Kuma wani abin tabbat da shi ɗin. Ka gane?
Yanzu misali kamar batun ɓata da yake yi, a ce kuma kiɗa yana tashi. Ko in faɗa ya same shi ko da makami ko ba makami, a tadda makami a hannun shi ko gangar ta rikida ta koma makami ko makamancin wannan.
Eh. Eh.
Me gaskiyar wannan abu?
To duk wannan abubuwan mu ma duka mun samu wannan tarihin. Kuma misali yanzu bari in gaya maka ji. Babban abin sha'awa shine yanzu kamar ni ai ɗansa ne, ɗan Adhama ne ni.
Na'am. Na'am.
Amma idan za ka ga mutum ina baka labarinsa sai ka ji ni ma kaina da ya haife ni ya ce ina ma ni ne shi.
La ilaha illallah.
Saboda duk wanda zai baka labarin mahaifinmu ba za ka ji ya baka ƙazamin labari ba. Sai dai ya faɗa maka labarin jarumtarsa ko kuma ya baka labarin halayensa.
Na'am.
To kaga wannan abun abu ne mai kyau mu a gurin mu. Ko kuma mutum ya zo ya maka abin arziki, kai baka ma san shi ba, sai ya ce dalilin mahaifinka ne maka, saboda mahaifinka mutumin arziki ne.
Na'am. Mm.
Haka ko da ba a zaman lafiyan, sannan ma ba a zaman lafiyan, sai ka ji an ce ai mu babanku ko lokacin da ba a zaman lafiya babu da za mu ci da shi sai godiya. Tunda ba na manta ko da ba a zaman lafiya muna zuwa hawan sallah.
Mm.
Kuma duk inda muka je da wanda yake kafar mu da ba kafar mu ba, duk abin arziki ake masa. Kaga ba dan abin arzikinsa ba, duk da ya faɗan yayi tsiyayye ne, amma dai da amana da gaskiya a cikinta. Abu ake na da na tsari. To kaga kuma mun ka kalle mu yanzu zaka zamani ya riga ya shigo. Lokacin da muka taso sannan kunu ya huce.
Ta hanci ma shansa ake.
Ko ta ina ma mahinsa ake.
Mm.
Saboda kaga mu yanzu abin da nake ni kuma abin da ni kuma nake jin daɗin sa, lokacin da ba mu ake cewa kowa za a ce masa, sai a ce duna ƙanan ƴan shashi, ƙanan mace mai ban haushi, duna gashi nan kiɗa ga yaƙi.
Mm. Mm. Haka ake faɗa.
Ko ba ka ga dai duk wani abu da za ka gaya masa bai fi haka ba.
Mm.
Ni kuma sai ake ce min Tanga ga kiɗa ga ofis.
To, kai kuma da aka gagara kenan.
To ka gani kuma a dalilin da na ji daɗi lokacin mu faɗan ya tafi.
Na'am.
To amma kuma sai aka yi abin da daidai zamani yake so.
Mm.
Mai ko a ce da ni ma matsiyaci ko wani kaza, tunda lokacin ma ji an ce matsiyaci ne kawai, an san yabo ne kawai.
Yabo ne.
Amma mu lokacin muka zo ai an tattara kayan.
Mm.
Yanzu kamar abin da ke cewa ne yanzu, duk wanda zai suna sai dai suna da abin arziki.
An gama suna.
Amma faɗa ya ƙare.
Subhanallahi.
Yanzu misali idan ka je kana ƙwacen waya, kaga ai ba za a ce da kai jarumi ba.
Jarumi ba, ba zai yiwu ba.
In ka je ka taƙali faɗa yanzu ba zai ce da kai jarumi.
Babu.
Sai dai abu dan faɗa ne ya faru da ko wasu irin can wani abu na daban. Amma dai in dai dan da mutum da mutum ne yanzu, ko kafa da kafa, in dai ka faɗa kaga a ƙarshe mai wannan hali za ka ga da dama da a ɗaure ka.
Sosai.
To mu kuma sai muka zo a lokacin mun taso mun tadda abin da girmansa da komai, tunda ni ba na mantawa. Kullum addu'ar mahaifinmu a rayuwa, Allah saka da mutum maku da gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kullum a rayuwar mahaifinmu in dai zai addu'a zai ce Allah wannan abin da muka yi ka san abin da ya samu kai, Allah ka yaye mana wani abu, Allah ya samu mutu babu gaba a zuciyarmu, kuma Allah ya samu dukan mu ba iyayenmu da gaba, iyalinmu da gaba. To kuma alhamdulillah Allah ya amsa du'a'insa. Bai rasu ba sai da aka samu zaman lafiya, aka samu kwanciyar hankali.
Suluhu. Na'am.
To ni kuma da na taso sai ake ce min Tanga ga kiɗa ga ofis.
Na'am.
Ka san shi abu ko da kankane ne sai Allah ya sa masa albarka.
Sosai.
Ana la'akari da abin tun da farkon da sunan Tanga ga kiɗa ga boko ne, kuma wannan sunan shi mai sunan shi ya sa min wannan sunan. Tunda shi baban Allah da ya ina son soja. Kuma da zaka yi soja ko me zaka yi, wallahi kowace irin tambaya kake so zai baka.
La ilaha.
Ba na manta makarantar mu ina cadet, muna kayan sojoji. To ni ma ina cadet din. Sai na sa kayan na zo da su gida. Ina ga ina kawai su kama hawaye. Shagari na ga san wannan kayan ce a makarantar mu ne cadet ne, sai ce duk wanda ke son su sojan ba su yi ba, amma kai ba za ka yi soja ba.
Subhanallahi.
Kai ba za ka yi soja ba. Saboda haka ba za ka yi soja ba.
Gashi ta tabbata.
Saboda haka ni akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mahaifina kuma akwai ƙauna ta zahiri.
Na'am. Sarkin kiɗa.
Akwai kuma ɓoyayya.
Na'am.
Saboda haka wannan dalilin shi yasa mu duka irin wannan abubuwan da muka taso su lalle sun yi gagara sun yi da abin da ya kamata, to mu ma da irin tamu tambaya.
Mm.
Daga dai alhamdulillahi duk inda ka sa gaba komai dare komai rana ka je lafiya za ka dawo lafiya. Kuma baka jin wani ɗar a ranka cewar wani abu zai same ka, ka san duk abin da zo da kai daga Allah ne.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Yanzu kamar kai za ka yi mana shaida mun je da kai Jibiya.
Kwanan nan.
Kwanan nan ma ina ji gaba ɗaya ko kwana 8 ma ba a fi ba.
Na'am.
Sai aka ce mana ba a bi sai dai mu bari sai da safe.
Mm.
Amma da mu da ubangidan muka ce mu tafiya za mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya ba mu sa'a tun daga Jibiya da muka zo har Katsina ba mu tada mota ko guda ɗaya a hanya ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu tada ko ɗan tsako ce zai tare mu ba.
Gaskiya ne.
Kaga dai ai wannan ma muka sai mu yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne.
Kuma ina da sanin da yawa za mu zo muna wasa a samu matsala a ce an to kama mu, ƙarshe mu zo da 'yan sanda a kuma wasa da dariya. Can an to da zuma za a zo a kama Shagari, sai kuma a zo da an zo sai ka ga sutura da rufin asiri, sai ka ga ka cika mutum idanu.
Gaskiya ne.
Sai a ce wane ga abu kaga ita ma wannan idan muka ta aka ɗora ta a mizanin hankali ga ai duk sutura ce ta Allah.
Wannan baiwar Allah ce. Babba.
Ba na manta mun je mun yi wasa mun tashi.
Na'am.
Ana cikin wasan nan ka san matsala samun ɗan nan haure da ɗan nan haure ko ɗan nan ɓangare ɗan nan ɓangare.
Na'am.
Aka samu hayaniya cikin gari ne. Wajen ɗan dishi muka je aka samu matsala. Ana ta jefe jefe abin ya zo kai gargarar da har ana farfasa masu abin hawa da sauransu. Bayan an tashi kwasu to al'umma kuma tashi aka suka ce a'a ai su tunda an faɗan nan an ƙare kawai a bari akwai wanda ake jira zai zo.
A cigaba da kiɗa.
Ba na mantawa. Aka ce akwai wanda ake jira zai zo, za a zo za a yi program saboda haka kada in damu. Na ce mm sai ce yara to ku kwashe kayana mu koma cikin mota. Mun zo mun taru muna zaune. Mun yi sallah mun ɗan kashin gidan yau ga sarki na ɗan gefe da kuma wani yaro shi ma da kayan kiɗansa shi kuma nasa suna zaune. Kawai ga 'yan sanda wurin mota guda huɗu sun zo. Har da DPO aka zo. Ana zuwa aka zo ina masu kiɗa ta wuri aka kwashe kaya. Sai ce ba shi ne oga ba, aka ce wa ce Shagari ne. Sai ce da su Bala mai ƙaho ku je gurin da su dawa.
Mm.
Suka ce kai kawo abin ya fi ƙarfin mu sai dai ka je. Sai suka ce ina ina suka zo suka sa na gaba ri muka tafi. Duk wanda ke a gurin ko da mai sauraro ne ya san wannan abin ya faru. Muna zuwa gurin sai suka ce to ga mu aka buɗe mota ce shiga. Ina shiga da ne gaba sai na dawo baya.
Subhanallah.
Har na dawo na sa kayana a yara muka hau mota muka tafi, ba wanda ya san na shiga motar ban shiga ba.
Inna lillahi.
Ba wanda ya san na shiga motar ban shiga ba. To kaga duk wani sutura ce ta Allah.
Kai gaba ka dawo baya.
Ina ai na je hagin da mota kuma na ɗora ƙafata ma kan motar.
Tasu ta 'yan sanda.
Eh.
Na'am.
Tunda ta tsakiya ce ma. Amma da na tashi da ƙafata. Dama kuma na ce kar kowa ya biyo ni. Amma cikin sutura ta Allah aka tafi da duk waɗancan ɗin da sauran mutane aka kama da shi mai kiɗan da yaran da aka kama da mai ɗin mai. Duk ba a tayi kira na ba ma sai bayan mun taya mun hawo mun na ma hauro fly over na hari ma Tambura.
Sannan aka ankara babu Shagari a mota.
Aka gida ai ban ma sai ma an je ma an buɗa ma an shiga cikin station ɗin ma sai daga a to wai shi ina ainihin ogan. Aka ce ni ina gida ma. To amma abin da ji daɗi shi kansa diba ya ce to wannan ɗan da ya kama ai da bai mahaifa ba. Allah ya masa albarka.
Wane mutum?
To a lokacin da an nakata mutane sai ga ana ta cin kuɗin mutane. To duk shi al'amarin Allah akwai abin da ake cewa ba a shiga da Banza ba ta kawo kasuwa.
Wannan shi ake cewa banza ba ta roƙo.
A kaga ba yadda za a ce mahaifina ya haife ni.
Ka kasa a kasa ganin asalinsa.
Kuma yadda in wannan harkar kuma da sahalewarsa kuma duk abin da zan yi shine sila tunda shi ya ɗora ni a kai kuma yaji cewa zan gaje shi kuma ina san cikin Allah zan yin. A ce kuma an zo gargar da ni ma kuma a ce zan zama irin kaga zai wahala kaga a ce mun ji kiɗa ko a ce an ƙwace mana ganga ko a ce an mana kaza ko a ce an tare mu an mana duka ko wani abu.
Gaskiya ne.
Kaga duk irin wannan mu dai cikin ikon Allah Allah ya tsare ba. To kaga ko da ban ɓata ba ko da ban zama ban kiɗa ba yanzu haka mutane su ce min da yawa zan je gurin sana'a su ce a'a to wai ba shi a garin ne ko kuma idan na je gurin kiɗan sai maroƙa ƴan uwan mu su taimaka roƙon na ba su kuɗi ba san ma ni ne mai kiɗan ba.
An yi wannan a gabana ba ɗaya ba biyu ba.
Da yawa za ga na je gurin kiɗa ina ga da irin wannan wala na je gurin kiɗa ko da mutum kuma yanzu misali yanzu kamar akwai mutanen da yawa yanzu idan zan cire kayan kiɗa na in sa normal kaya in tafi gurin in tafi cikin gari sai in tafasa mutane in ta zuwa su ban su gane ni ba ne ko kuma in tafi gurin aiki na na sa kayan aiki na muka tafi gurin aiki sai in je aiki ma in dawo wani ma bai san waye ni ba. Kaga duk wannan kaga ai sutura ce ta Allah.
Gaskiya ne. Babba.
So da haka muna yi wa Allah godiya.
Sarkin kiɗa, kusan lokacin da muka ɗiba ya kusan gangarowa. Mu ɗauki gaɓa ta ƙarshe shine batun abokan arziki, aminai, iyayen gida da irin tafiye-tafiye da kai na nasara da na ƙalubale. Duk da wannan magana da ka gaya mana ta yi mana making ɗin ƙalubale, za mu mai da hankali kan nasara. An ce kukan faɗa ku ce na je guri kaza na sha daɗi ko na ba zan manta da guri kaza ba. A iya tafiya da kai wani irin gurare ne ka je da ka kasa mantawa da su, da ka ga abu na bajinta ko na ban al'ajabi?
To gaskiya Shamsu ina zuwa kiɗan ina da yawa kuma ina shan daɗi fiye da hankali. Kuma ni sai in ce kusan gaskiya shan daɗi na ya fi shan wahala ta yawa. Saboda ni cikin ikon Allah in dai na je guri ko da ba za a samu da yawa ba in dai na rataye gangan na aka ce ni ne nake kiɗa in Allah ya yarda sai kaga Allah ya suturar da za a samu abin da za a ci a sha har a ba wani. Sai dai ka san dole wani gurin ya fi wani gurin.
Shi ne.
In dai gurin da nake alfahari da shi ne in ji daɗi a raina in ji na ji wani abu a raina ni ma fa lallai na san karya na kai tsaiko wallahi bai irin zuwa da na yi gamawa ba.
Gamawa.
Wanda aka yi bikin ɗaurin auren ɗan gidan Barte. Saboda ni dai yana ɗaya daga cikin tarihi na wanda nake zan ce na je kiɗa ba wai in samu kuɗi ba. In dai ji daɗi a raina in gane cewa ni ma fa an maida ni mutum.
Me ya faru a Gamawa?
Gaskiya A gaba abin da ya faru Gamawa nan ne masauki amma a gidan sarkin wannan Gashuwa. Ƴar sarkin Gashuwa ɗan gidan Barte ya auri ƴarsa. Daga nan sarki da bai ɗauke mu muka tafi muka kwana a Gamawa. Duk wani janar da yake a ƙasar nan ba wanda bai kwana a Gamawa ba. A Gamawa aka yi masauki a nan aka kwana da gari waye aka tafi Gashuwa. Ina jin motar soja ba zan iya lissafa maka adadinta ba. Da Hilux da duk wata irin mota ta soja ba irin wacce ban gani ba. Wannan motar guda ake ɗauka fasinja zuwa Lagos.
Na'am.
Irin doguwar motar nan.
Luxurious.
Luxurious. Allah ne kaɗai san yawanta. Amma duk mota ɗaya akwai soja gaba da baya akan ta tun daga Gama har Gashuwa. Ni ma kuma a wannan abin da ya ƙara bani sha'awa ni kaɗai ne makaɗin gargajiya. Duk kiɗan sojoji ne. Amma daga begilan sai mai band kuma ba a ma nuna mana bambanci ba.
Begilan da band da suke.
Kawai bambancin mu da su mu ba mu sa kaki ba. Amma duk wani abu da ake wa na mutunci da daraja wallahi an wa Shagari. Aka kai mu hotel aka je aka ajiye mu da babban soja yake a nan muke kuma suka mai da mu iri ɗaya. Aka yi mana alheri kuma alheri irin na manyan mutane ba wai irin wanda za a ce wai a ɗauki kuɗi a liƙa ma ba.
Subhanallah.
Mutum kawai saka hannu zai aljihu ya ɗauko kuɗi kawai ya miƙa maka.
Dumbuzowa kawai zai yi.
Dumbuzowa kawai zai baka.
Subhanallah.
Ba magana ya riga ko wani abu. Haka da garin Allah ta'ala wai haka aka sa motar mu a layi. Inda aka yi wa janar ni ma haka aka yi mu. Kawai da gizo ke saƙar gurin shiga gurin taron nan ne fa sai fa ka kai Gwaska. Nan da muka inda aka ware za a yi ɗaurin auren.
Inda aka inda aka ware za a yi taro.
Abin da zai baka sha'awa maka je muna zuwa to kuma babban mai cikin ɗin abin karnuka ne.
Subhanallah.
Suka zo gangan mu akwai ɗuri a ciki. Karen ne dinga kwata bishin nan dole akwai wani abu a ciki. So.
Sojojin nan su kuma ba Hausa suke ji ba. Sai suka ce ai dole sai an buɗa an ga abin da ke cikin gangan, amma ana so mu fice. Sai muka ce to idan an buɗe an yi ga me za mu kaɗa? Ƙarshe dai Sarki Rabe ya kirawo wani janar na manta, Alhaji Usman Kogunan Gama, ya kira wani babban janar ya zo ce masa ai gashi gashi, sannan sai aka ban maka wuce. Muka cikin gidan sarkin nan muka yi wutar su ma suna irin nasu al'adun. Kowa zai fito. Kowa zai fito ya nuna al'adunsa, duk abin da ake zaga mutum ya fito ina yi ina rawa ana liƙa mai ana ba da kuɗi. Kuma ba liƙi ake ba, kuɗin kawai sai dai a miƙa maka.
La ilaha illallah.
Allah ya bani sa'a kawai ba sai wani ɗan gabasa ya fito. Soja ne shi ma, sai ce shi abokin marigayi Sabo ne. Izo ya dinga kiɗa ina yanka wuƙa ana yi, aka dinga ba da kuɗi a gurin. Bayan mun gama aka tafi gurin reception inda aka je. To a nan ma gizo yake saƙa, nan ma gurin shiga sai dole. Sai wane da wane. Na je har gaban Burte na yi musu kiɗa aka mun abin da za a mun na arziki.
Can inda za a yi reception.
Kuma aka kuma ɗauko mu mota sai ta kama har ya da kwari. Tun daga Gashuwa.
Subhanallah.
Aka ba mota sojoji gaba guda biyu sai da muka zo har nan su kuma wuciya za su yi. Sai da suka zo da mu sai suka zo suka mana escort, muna zuwa da kuma ce mu mun gode haka.
Suka yi muku escort.
Kuma iya duk abin da zaka ci kawai zuwa zaka yi a zauna a baka. Sannan kuma duk mota da ka sani zuwa zaka yi gidan mai sai ta yi full tank full. Sai a ɗauki gurin a ɗauki kuɗi a baku ku tafi.
Subhanallah.
So haka idan da kiɗan da na je ya burge ni, na ji daɗinsa, na nuna lallai ni ma na ji wani abu a raina baran wannan.
Ya aka yi ka samu gayyata?
Ina aka yi samu gayyata, Sarki na ne ya gayyace ni.
To, na fahimta.
Sai da shi mutumin wanda yake gayyar shi abokin Barti ne, kuma shi kuma abokin Sarki Rabe ne. Wannan dalilin shi ne.
Sarkin kiɗa, a ƙarshe na ga wata ganga gata nan ta yi busu-busu, ta yi dukun-dukun gata nan a gefenka. Ita wannan ganga me dalilin da ya sa ka fito da ita nan?
Ita wannan ganga ita ce ai tarihin mu gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda ita wannan ganga ita ce da tarihi. Ni ma duk tambayan da ita da ne ita ne. Ba kuma wai gagara ta yi ba, a'a gajiya ta yi, dole haka na haƙura na ajiye ta daga baya. Duk gangunan da ina kaɗa ni ne su da kayan, amma wannan tarar da ita ne a gidanmu.
Na'am.
Ta kakanmu ce, babanmu iya zamaninsa da ita. Shi ma ya ajiye ta, ni ma ɗauka ne na zamani na da ita. Duk gidanmu duk da ni da Garba da Yusuf ba wanda bai kaɗa ta ba.
Yanzu ka aje ta. Ko ita ce wadda ake gangar da ake cewa in kun fito da ita, in dai ta fito ita ba ta fitowa banza?
Ita ce dai gata. Kuma duk wanda ya santa, duk wanda ya santa ya san dai ita ce gata dai, ita ce dai ka ganta. Amma kaɗan nan dai ka ganta mai kamar a ganta. Ita ce dai ka ganta. To wannan ta zama mana tarihi. Shi yasa tun ma ina gyara ta wani haƙuri na ajiye tun na ga haka iya ta baka dai in ka kalle ta kai da kanka ba sai an gaya maka. Kaga wannan duk wani tambila na ita na yi. Sai da girma ya kama ta dole.
Ta ji jiki.
Haka na haƙura na ajiye ta, sai yanzu kuma duk ni waɗannan mabiyan nata. Amma dai wannan ita ce dai ainihin tushe.
Na'am.
A tare ita ce dai idan muka zo yanzu wani mai tarihi ita dai za mu nuna masa gata. Wannan koren gashi nan tun shekara aru aru yake. To kaga duk ya gani.
Duk wancan gwagwarmaya ta wancan lokaci da aka yi.
Duk da ita aka yi, da wani sare-sare da aka yi, da wani mai a sare ta a mai, duk dai ita ce dai.
Subhanallah.
Ita ce dai.
Na'am. A ƙarshe sarkin kiɗa, a cikin lokutan da suka rage mana ba za ka rasa wasu mazaje ko abokan arziki tunda wannan shiri namu ba mu san iya inda Allah zai tsayar da shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma mun faɗa ka yi kiɗa ka yi waƙa, amma kai mana kiɗa ba ka yi waƙa ba.
Eh.
To ba za ka rasa wasu mazaje ko wasu aminan arziki ko na amintaka da kake so ka isar wa saƙo ko na gaisuwa ko makamancin wannan a waƙence ba.
To.
Za mu so ka nuna masu kallo da sauraro ya kake yin wannan waƙar tunda.
To ai ka san A'a, to ai wannan abu ne mai kyau kuma ai an ce a san mutum a kan aikinsa.
Na'am. Na'am.
Saboda kaga yanzu misali yanzu ni ina da wani abu da in ka ce yanzu ware mutum ɗaya kai mai waƙa. Yanzu misali kamar idan duk da dai afuwan na ɗan da kai baya.
Na'am.
Ka san mu ba ƙalubalen da muke fuskanta a duniya irin na masoya. Ka san mu ba ma ɗauka idan ka zage mu a matsayin ƙiyayya. So ne yake sa idan muka yi wa mutum waƙa bai ji zafi a ransa. So ne idan mutum idan ka je program baka mai waƙa bai ji zafi a ransa. Dan wanda baya son ka dama so yake kai laifi. To ni kaga yanzu ƙalubale biyu nake fuskanta. Za ka ga yanzu ai ban cika zuwa program ba.
Na'am.
Ba zan iya lissafa adadin masoya na ba.
Babu su.
Amma idan ka fito da ka fito mutum zai ce ma wane na ji ka amma iya abokan tafiya ta in na ce a iya su zan ƙare, in ƙare ban ba wani ba.
Baka ambace ni ba.
Da kuma babban ɗaya ƙalubalen rashin zuwa gurin mutane da nake yi.
Na'am.
Ka san wasu da yawa suna ɗaukar cewar kamar ni rashin zuwa gurin mutane na ina da nasaba ko ina da wani abu ko kuma girman kai ne ko wani abu makamancin haka.
Ko sai wajen mai arziki ko makamancin wannan.
Ko sai gurin mai arziki sai wani abu. To ni da Allah ya taimake ni da gurin talakan da gurin mai arzikin da gurin mafaraucin duka bana zuwa, sai dai idan harkar arziki ce ta kai ni. Abu ɗayan biyu, ko ai maka rasuwa ko rashin lafiya ko jaje ko wani abu na arziki zan kai duk zani.
Na'am.
Amma dai haka normal in wanke ƙafa in ce gurin ka na zo. Ba ka ga dai ziyara aba ce mai kyau. To amma matsalar ziyarar an mata wata lama'a.
Da mutum in ka je ziyara sai ga ba ziyara ce ta kawo ka kai tsaye ba.
Gaskiya ne.
Tunda ina da abokai na kan je gurin su. To amma babban abin da ke damuna, Shamsu, lokacin da ka je gurin mutum, kai ba mamaki ni da zuma a raina zuwa ne gaisa ko na yi wajen ko me, kaga tunda misali ai girmama ce kaga mutum mai gidanka ne ka je gaida shi. To wasu da yawa suna nuna ɓacin ransu ko kuma mutum ka tashi mutum a tsaye. Tunda lokacin da ka je wa mutum baka san a yayi kwana ba, baka san a yayi tashi ba.
Gaskiya ne.
Kuma kuɗin mutum baya rasa sa irin matsalar. To ni gaskiya tun farko haka na tsara rayuwata. Shi yasa mutane da yawa su dinga ganin kamar wani abu na tara ko wani abu ne dalilin sa bana zuwa. Wallahi Shamsu, bana manta ina da wani mai gida. Na je garin su ɗaurin aure na abokina. To sai na ga ai bai kamata a ce na zo guri kaza ko kamar wani ban je na gaida shi ba. Wallahi sai na tafi na durƙusa na gaida shi. In ta kasan bai taɓa gani na ba a duniya.
Subhanallah.
Sai har na tana gwani ce ni ne fa wane. Sai ce eh na gane kamar. Kaga a ransa ya tunanin cewa roƙo na zo.
Roƙo ka zo masa ko makamancin wannan.
Kaga ni ɗan maroƙa ne kai tsaye. To amma ina gudun abin da zan ɓata wani rai. Ko kuma mutum ya tashi da safe baka san a ya tashi ba, ya tashi baka sani ba. To amma mutane sai su dinga ganin kamar wani abu na tara ko wani abu. Kuma da yawa ina kullum ina ka san idan kana tare da mutane kana harkar jama'a, akwai abin da Allah ke haɗa ka da masoya. Wasu ba farauta suke ba, wasu ma sarakai ne, wasu malaman addini ne. Ga su nan dai iri daban-daban. In ka zo kowanne da shawarar da zai baka. To amma mafi a'ala ka ɗauki shawarar da za ta zama maka mai amfani. Wanda zai ce maka duk abin da aka tsara daraja ka. Yanzu misali ni ne ina da mai gida. Ni ina tunanin ni maroƙi ne ina samun kuɗi. Sai na ji aka ce min ya tafi gona. Na kuma aka ce min ya tafi gona. Kuma ina ga misali a ce ɗan birni ne shi. To ni wanda ma'aikacin ina ne ni zan zauna ba zan tafi gonar ba.
Ba za ka tafi gonar ba kai. Gaskiya ne wannan.
Sai na ga mutum wanda duk fa zan je gonarsa ɗayan biyu ne dai. Ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan kasuwa ne, ko manomi ne. To shi ya tashi ya jajirce, ni ya ba zan tashi in jajirce in nema ba. Saboda haka irin wannan idan mutum ya sa kansa wadatar zuciya sai ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda dama wani tarkon ka yake. Ba na manta silik afuwan na da kai baya.
Ba ka da damuwa, sarkin kiɗa.
Akwai lokacin da na taɓa zuwa maka tafi ko a cikin yarana sai aka ce wani mai gidanmu ‘ya'yansa guda biyu sun rasu. Kusan duk kufi ɗaya. Sai muka ce to mu je mu yi masa gaisuwa. Sai na hau mashin muka tafi muka je masa gaisuwa. Sai irin abun nan namu na maroƙa ko kuma na makaɗa. Sai muka ce to a je a gaida wani. Muna zuwa Allah ya ba mu sa'a ina gida ya fito. Muka gaisa ina gajiya lafiya lau. Mun fara kama abin arziki ya ba mu guri mun zauna. Ko sai ko da Allah ya haɗa mu. Kai Shagara nawa kai ɗan wulaƙanci ne. Kai Shagara ai dama kai kaza kaza ne. Ai dama kuma ina jin haushin ka. Ka je ka zo kai wasa an sa ruwa ne.
A'a.
Ka tafi baka zo ka duba shi ba. Bayan fa bai binciken na je ko ban je ba. Shamsu, ni abin da sani shine wallahi duk abin da kaga ban yi Allah ne bai nufe ni ba. Kuma duk duniya ba wanda nake jin kunya da za a ce wani abu ya same shi na rasuwa ban je neman gaisuwa ba ko kuma na dube ban je na duba shi ba.
Gaskiya ne.
Ina jin takaicin wannan abu a raina. Amma in dan laifin ban maka kiɗa ba ne misali ka je gurin wasa na wani abu ne in ban maka wani wurin ba zan maka wani wurin sai in ma baka haƙuri.
Gaskiya ne.
Tafi inda ita ba ta nake fita ba cin mutunci ta ko ina ya rufe idanunsa. To wani abu ya dinga cewa bai taɓa ni idan ma na har zan tafi gurin mutum sai in ji wani abu ya faɗo min a raina. Saboda haka amma duka iyayen gidana ina mai ba su haƙuri. Ba wai ina yi ba ne dan na tara wani abu ko na wallahi babu ko ɗaya daga ciki. Kawai dai ina duba yanayi da zamani da halin da muke ciki.
Gaskiya ne.
Za ga ai a cikin makaranta ni yanzu bana tashi. Saboda kowa da ƙyar yake kaiwa. Ana cikin yanayi na rayuwa. Yau da gobe ma ta ishi kowa. Saboda haka mun yarda da in Allah ya haɗa mu da kai 'yar biyar goma da ka masa mata albarka alsanya albarka.
Gaskiya ne wannan.
Amma ni ba wani abu na tara ba, ba ko wani abu na taka ba. Kawai ni dai na ɗora rayuwata ne haka haka domin gudun in ka je gurin mutum ba ka san a cikin yanayin da za ka tadda shi ba. Ka je ka tadda mutum yana cikin damuwa.
Gaskiya ne.
Zai tunanin ka zo gurinsa baka bashi ba, bai baka ba. Zai ji ba daɗi a ransa. Ko kuma ka tafi ma yana ta tunani ya zai wallahi mun taɓa zuwa gidan wani wallahi ina gida aka ce a ce baya nan. Kuma na rantse da Allah ba roƙo maka je ba. Kawai gaisuwar ban girma ce. Amma lissafin ba fitowa ne ba zai ba tunaninsa in ya fito ya me zai ba mu.
In ya fito me zai baku?
Shi ne za ka ga maroƙan mu za su ce mun je gidan wani ya gudu, mun je gidan wani ya haura ta katanga.
Eh.
To abin da ake rayuwa mu shine dole rayuwa dole ka ɗora mata godiya Allah. Kuma mu alhamdulillah muna jin daɗi muna su ganin mu da ƙima da daraja. Domin Shamsu akwai mutane abin da ba sa ganewa. Duk mai baka ina so ya gani a jikinka. Duk mai baka idan ya ganka ya san ina baka ya san kana amfani da abin da ya kamata.
Ba daidai ba ne kana samu a ga tsiya a tattare da kai.
Yau kuma ka ba daɗi ai.
Na'am.
To yasa kullum muke ƙoƙarin mu ga mun gama face face da mu, mu ɗan ci abin da Allah ya ba mu a harka ta arziki amma dai abin da muke so masoyan mu kullum su dinga yin haƙuri da mu. Duk abin da mu ba yi muke dan sara mu ba. In ba mu je gidansu ba ba wai ba su isa ba ne ko kuma ba wai ba su kai ba ne. Kawai auna yanayi ake. Duk da haka ina da abokan wannan zuwa gurin su. Iyayen gidana ina gaida su. Kuma still a hakan Wallahi idan matsala ta dame ni zan iya ɗauko wayan kira ni ce wane ga halin da nake ciki. To amma abin da nake jin daɗi, duk wanda ya ji na kira shi to ya san fa abin nan ya kai abu.
Ba sabo ba ne na yau da gobe.
Saboda ba daidai ba ne dan ƴarka ba ta da lafiya ka kira mutum, wallahi ba wani ƴata ba ta da lafiya. Ba daidai ba ne dan babarka ba ta da lafiya, wallahi ba ta da lafiya. Ba lalle da matarka ba ta da lafiya duk dai abin da a ce jama'a ne za su yi maka ba. Kai ma ka daure ka wa kanka.
A ga riban nema da kake.
Yanzu misali ina da aboki, duk irin san da zai mun a duniya ina mun, duk kuma wani alheri da zai mun ina mun. Amma kullum shine a hanyar gona. Na je gidansa na ga kaji, ga shanu daka daka, ga kuma aikinsa ana masa. Kuma kullum ina hanyar gona. To anya ko ni Shagari ni ma na samu wuri zauna in ce a'a bari in zauna sai mai gida na samo zai bani. Kaga ya kamata ni ma in wa kaina faɗa.
Gaskiya dai wannan babu ke, na'am, sosai ma kuwa.
Saboda haka akwai mutanen da zan iya in ɗauki wani abin kai masa irin dan na jin daɗi, mutum ina kyautata maka kai ma sai kai akwai abin da ake yi. Kai ma ai duk duniya ba wanda baya son alheri. Idan mutum yana kai ma akwai abin da ka ɗauka kai masa ba dan ba shi da shi ba, dan alheri ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni gaskiya ina koyi da abokaina wasu, sannan kuma ina koyi da iyayen gidana da kuma irin nasiha da malaman addini da wasu da yawa. Tunda muna da alaƙa hatta malaman addinin nan ba both side, ɓangaren Izala da ɗariƙa, kowanne muna mu'amala su ta arziki. Kuma mutum zai kira ka ya baka shawara ya ce ga in kai kaza za ka zauna lafiya. To irin wannan muke kamanta saboda suke ganin kamar wani abu muka tara ko wani abu. Saboda haka ƴan uwanmu, mu abin da muka yarda da shi shine mu ƴaƴan makaɗa ne.
Wannan na'am.
Kuma komai ƙanƙantar mafarauci, komai ƙanƙantarsa ko a ina yake, wallahi uban gidanmu ne. Ba mu da ƙarya ta fice tasa. In Alhaji in Allah ya so yadda ba ma rena ƙauye ba, sai dai kawai akwai abu ɗaya.
Kuma in ya gayyace ku sabgarsa za ku je?
Yanzu kamar ni yanzu misali yanzu Shamsu, Asabar ta yi an gaya min kamar biki guda 10.
Subhanallah.
Ya zan da wannan? Kaga ba yadda zan yi. Amma na kan yi wani abu guda ɗaya. In na ɗauki guda ɗaya wani ya riga faɗa min na ce na wani zani. In ka kira zan ce ma akwai Garba, akwai Yusuf, akwai Ɗanlami, akwai Ismail. Kana da buƙatar ɗaya daga ciki? Sai in ce to zaɓi kai da kanka za ka zaɓa ka ce wane gashi. Sai in ce wane ka je.
Sai ka tura.
Ragowar kuma sai in ce to ayi haƙuri. To wasu ba su da fahimta. In ka ce da mutum ya haƙuri sai ga kamar irin sansa ne ko kuma wanda ya ce ai mu ya rena mu ba ma zuwa, ya rena mu ko baya zuwa ƙauye ko sai an bayi dubu kaza. In ya musu idan za a gayyace ni a ce kiɗa sai an ban 20,000 zani ko 30,000 ko kaza. Anya ko na ɗauki kayan nauyin nan ma in kiɗa da shi.
Ba zai yiwu ba.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka kowa da irin in ɗaukaka ta zo maka ko kuma kana kan wani ƙadami.
Akwai ƙalubale dole da take zuwa da shi.
Ba akwai ƙalubale iri iri da zaka fuskanta.
Na'am.
To saboda haka mu ni abin ne da shi shine komai mu ni kuma yanzu misali ni a kalajin ɗinka ni kawai na kowa ne. Ba wani magana wai kaza kake ko kaza kake, in dai kana ƙaunata ba ni ba magana ai ba mu ba magana ƙafa.
Ko ƙafar kaza ko ƙafar kaza.
Tun yanzu misali yanzu kamar ni. Yanzu misali yanzu kamar ni da nake wani harkar. Yanzu idan duk sanda zan fita da kwaro zan bi. Yanzu ni babu wani abu a duniya da zan so shi a ce wani ya taɓa ɗan yari kwaro ko kazar garin ci. Saboda ƙima da daraja da mutunci zan tafi sai na dawo, na dawo sai na dawo.
Sannu da zuwa.
Alaƙa ta haɗu ta billahi lazi. To kaga idan akwai duk wanda ya zama lafiya a rana ai baran mu ne.
Gaskiya ne.
To amma kaga mutane suna ganin ai wane ina kaza, to mu abin da muka sani duk mutumin da muka je gidansa kawai mu arziki ne kai mu gurinsa, ba abin da yake ba. Mu duk wanda muka je gidansa arziki ne kai mu. Ko mu samu ko kan mu samu, mu dai kawai mu san ita sana'a wuƙar fawa ce. Zai ta da yanki mai mai wani gurin ma ka je ka ci duka ka dawo.
Ko bata yanke farce.
Duk ta gaji haka. Wani wurin ka je yanzu misali abin sha'awa da duk kusan inda za mu a ƙasa ake tafiya.
Gaskiya ne.
Daga nan har Daura ko ni ɗin na je Daura a ƙasa. To yanzu kasance yanzu daga unguwa zuwa unguwa ma mota za mu hau. Ai ba abin da yafi wannan sutura.
Sutura ce gaskiya Allah.
Saboda haka mu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Iyayen gidan mafarauta ai ta haƙuri. Kuma muna cikin ƙalubale, shuwagabanninmu ya kamata su farga. Kowanne guri fa ana samun matsala. Saboda zaman lafiyan duk da ake yi, amma shuwagabanninmu su farga. Muna fa cikin ƙalubale babba ba ƙarami ba. Ba wai a'a ana zaman lafiya shine damuwar mu ba. Wallahi duk garin da ka sani ka je sai ka ga da wane da wane da tare ka san su yanzu an rabu. Sai ka ga wannan da abin da yake so, wannan abin da yake so, ko kuma idan wannan yana kiɗa wannan ba zai je gurin wannan ba, ko kuma wannan ba zai je gurin, ko kuma taron arziki ana yi wannan ba zai je wannan, ko kuma an zo da matsala. Saboda haka iyayen gidanmu, shuwagabanninmu ya kamata a farga. Akwai ƙalubale a kanmu na mafarauta iri daban-daban da suke damun mu a yanzu. Ko kuma ga sarki da mutum ya tara karnukansa 'yan guda 5, 10 shi ma ce shi ma sarki ne.
Sarkin kiɗa. Ya zama sarkin kiɗa, shi ma ya zama sarkin dawa.
To ka gani? To saboda haka wannan abin ya daga cikin abin da ke ba da matsala yanzu.
Na'am.
Ya kamata a farga, iyayen mu mafarauta ku yi mana haƙuri, ku mana uzuri, mu zauna lafiya.
Na'am.
Tunda ba magana ƙafa yanzu ko wani kaza, an san mazahaba ce, dole mutum tana na aƙida ce a ransa. Amma dai mafi a'ala a ce abin da yake a bakinka shi ke a cikin zuciyarka.
Ya zama a zuciyarka. Gaskiya ne wannan.
Kuma mu haɗa kanmu, domin yanzu abin aka ba mu da cikin mu ma kawai ya ishe mu.
Na'am.
Yanzu misali yanzu kamar mahaifinmu yanzu ya tafi ya bar mu ya rasu ya bar mu mu 8. Yanzu da Allah da ana da mutum zuwa ya zo da danginsa, yanzu 'ya'yan Garba na kawai sun fi 20.
To yanzu wannan ba ƙalubale ne a gare mu ba?
Babba.
To saboda haka wannan abubuwan da ake a halin da ake ciki ya zama farauta, ina kira da babban murya da shugabanninmu da siyasa da malumanmu da duk al'umma, wannan saƙo nake tura, ya kamata a tsayawa harkar nan karatun mun nutsu. Wallahi muna cikin ƙalubale babba ba ƙarami ba. Saboda mu da muke yawo 'yan ƙauyuka da muke ɗan zaga da 'yan birane, iya wurin da Allah yake kai mu, muna fa ganin ƙalubale iri-iri ya kamata a mai da hankali a kansu.
da ya kamata a mai da hankali
Yanzu akan harkar farautar ne sai ka ga yanzu misali da an zo mutum ga mai gidansa sai ɓare. Wani zubin kuma abin da ke faruwa, akwai abu da yake faruwa, ni a shawara ta akwai abin da ke faruwa da ni aka za a bi shi za a samu lafiya. Ni ne babba, ni ne sarki ko kuma ni ne tsoho ko dattijo. In girma na ya ja, in riƙe girma na, riƙe ƙimata da darajata. Shi kuma yaron nan in ɗauko in ce wane kai koyi da abin da nake yi. Domin Kowa ya tsaya a matsayinsa.
kowa ya tsaya a matsayinsa.
Kaga shi babba an bashi girmansa.
Shi ƙarami an bashi haƙƙinsa.
shi ma yaro an nuna masa Kowa haka haka har mu kai ga ƙasa. To amma fa yanzu abin ya canza. Abin ta manyan ma take farawa, wani baya san wani, wani baya san wani, baya san wani. Kuma wallahi wannan abin yana bada ƙalubale. Kuma kaga yanzu misali abubuwan da suke faruwa a gurin wasanni da bindiga da sauransu da me. Kaga yan bindigan nan da ake amfani da ita yanzu ana yawan samun matsala. Duk sanda mutum zai harba bindigar sa ya tsaya ya tsaye koma guri guda shi kaɗai harba a masa. Amma ana yawan samun matsala, ana yawan samun matsala. Sai kaga an samu akasi da ta samu matsala aka samu wani kaga ana ko ba mata ba sai ga an sha wahala. Harkar wasan ƙarfe, mutane mutum duk wasan da zai yi a san mutum irin wasan da zai yi. Amma mutum kawai sai ɗauko ƙaba wani lufa kawai ta so daka sai ga an tafi mutane a tsaye. Kuma da an zo faɗa, da an zo harkar arziki mutum ya tara taronsa, ya kashe kuɗinsa, ya gaya wa hukuma mai, amma wani kawai sai ya ɗibo ƙafa ba gaira dalili zo ya tara Ya ɓata mata.
ɓata masa taro.
Kuma abin da zai baka takaici wasu ma ba gaya masa ake ba. To ni abin da na yanzu misali afuwan yanzu akwai wani da wani saƙon ke son tura, akwai wani taro da aka yi a Kaduna. Ina ɗaya daga cikin taron da ya burge ni a gidan sarkin dawa Ino a Kaduna. Ga gidansa ga gurin taro, kango aka samu mai kyau, aka yi rumfuna, aka samu faru, kuma duk wani babban mafaraucin Kaduna in da a Kaduna ke ya je gurin wannan taron. Kaga ko ai su ma in akwai wanda ake ganin suna da matsala ai ba kamar su. Amma haka aka sa gurin gate ɗin nan kowa an bar shi ya shigo, amma wallahi abin da zai baka sha'awa kowa zai zo iya abin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, iya abin sai ya koma ya ƙauna kan kujera. Duk suna kujera a jere. Yaran su kuma suna bushe bushe suna me, amma haka za ka kira mai gidan ka zo ka yi liƙi ka koma haka. Ba magana saka wuƙa, ba magana wani kaza, ba magana wannan wasa ko dama wanda iya wasa iso i wasansa. Ai shi dama dole shi ai duk wasa akwai entertainment a ciki.
Gaskiya ne.
Wanda iya wasa an san ya iya zo i wasansa a kalla a ɗauka a watsa a duniya, ai al'adar mu ce. To amma wallahi ƙalubalen shi ne su kansu manyan wai mutum ya zo gurin taro ina ba da matsala amma ba za a iya cewa wani tafi mun sallame ka ba. In mutum ya ce tafi mun sallame ka. In ma duka mai kiɗa ce to ai wai wani kiɗa wani idan Allah tafiya ka mun sallame ka. Ko kuma in ban gayyato ka ni ba ban gayyato ka ba. In ko ga wani matsala ni ma zan baka. Shikenan. To amma babban ƙalubalen yanzu gaba ɗaya sai kaga an gaba sai kaga manyan mutane an sa masu tabarma sun samu guri sun zauna guri a natsatsaf, amma da an samu minti 30 ana wasa Sai ga duk an tattake su.
guri ya hargitse.
Da sarkin dawa.
Ba kamar irin tsarin mutanen arewaci da suke kamar yankin Sokoto, Zamfara. Yanda suke wannan tsari, tunda na je gidan sansanin Gusau na ga yanda aka yi wannan tsari.
Yanzu ka duba gidan sansanin Gusau.
Alhamdulillah.
Me zai bada matsala a nan gurin?
Kwanciyar hankali.
Kwanciyar hankali a natse. Mutum ne zai fita a mota yana hango abin da ake sauka iliki tafiyarsa.
Gaskiya ne wannan.
Kaga yanzu wannan ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, duk irin bajintar da kake so kai zaka yi a maka inda ranka yake so. To amma mu ƙalubale ya riga ya shigo. Kaga ga 'yan ɗaukar waya, ga 'yan me a zo a cushe fili. Da an fara kuma any moment ka ɗan taɓa mutum ƙwaras sai ce fa fa bai yadda ba.
sai mutum 10
Kuma ga wani abin da ake yi na ba daidai ba. Idan aka ce da manya a guri ai babba ya kori kowa. Ai biyayya wata aba ce ko a ina ne. To sai ka ga mutum bai kai ba sai ya kama kai duka, kuma ya je kai duka gurin da ba mutanensa ba. Kuma da mamaki akwai dan wani balli a gurin. To da fa an kaɗa an yi farar ɗin nan fa shikenan kuma In ba rai sa ba wasa ya lalace.
guri ya lalace. To sarkin kiɗa ba matsa ma za mu yi ba, kasancewar lokacin namu ƙayyadadde ne. Dole za mu da kan wancan gaba da muka bari shine a taƙaice cikin 'yan mintuna me za ka gaya mana a waƙance ko wani saƙo za ka isar wa duniya ko masoya ko makamancin wannan amma a waƙance.
Allah daɗe da rayin sarki na Aisha uban garbati horon bala guza ɗan dara Allah gafarta da Allah mai kare mai kura sarkin da rabe gundumar butiri zani godiya ba ta kare ba sarki daidai da zamani Sarki daidai da 'yan boko, sarki daidai da masarauta, sarki Rabe da Aisa uban garbati. Ni ne baran Muhammad Sani, Alhaji Sani Tilli Gwangwazo. Ina mai gidan sama tsuntsu, ta sarkin juri bari dan Muhammad sarki uban Shagari. Allah gafarta wa Baba Sa'adi inda bawa, Allah gafarta wa bawa na gaja da gaja shingen birni. Alhaji dawa gidan maza, gun tsari mugun nono, ko da riga kare gabawa. Butsar butsar, gazir gazir, da mai rana ta yi ƙaniya ta motsa.
Sarkin kiɗa Shagari, muna godiya da yanda ka ba mu lokacinka a koda yaushe. Sai dai tambaya ta ƙarshe da zan maka. Da yawan mutane sukan yi min waya, ya za a yi mu ɗauki Shagari sabgan mu, ya za a yi mu gaishe Shagari? To yau tun daga fili ga mai doki, in ana so a ɗauki Shagari, ya za a yi a ɗauki Shagari?
So ni inda ake ɗauka ta ba abu ne mai wahala ba. Na farko abin da ban cika so ba, duk unguwar cikin gari ko ta ƙauyuka muna da mutane. Shi a daɗin shugabanci kenan. Idan kana son abu ka je ka samu shugabanka. Tunda misali harkar yake ta farauta, ai duk unguwa akwai mafarauci. Ko da ba sarkin dawa ba ne, an san dai an san shi a guri ana abin nan. Sai ka je ka same shi, to mu ne muke so za mu yi biki, amma muna so a gayyato mana wani. Saboda ni ina da irin wannan gaskiya, iya gwargwado ina ba shugabanci haƙƙinsa. In ka kira da gayan wasa, ni ne wani daga guri kaza, na kira ka ina so zan gaya maka wasa na a guri kaza. In ban san ka ba zan tambaye ka, to ka san wane, ka san wane? Sai in ce to bari. Sai in ɗaga waya sai in kirawo mutumin da yake areas. Akwai wani wane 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 ya gaya min wasa, kuma in ce je ka samu wane, ka sa wane ya kira ni. Amma ni fa gaskiya ban san ka ba, ban kuma san inda kake ba, duk kuɗinka duk farautar ka gaskiya kawai ni baka ba ni baka kira an tafi, ba na irin wannan. Dole sai amma ni ina da Dole sai da sila.
Sai da sila.
Saboda ai misali akwai mutumin da ba abin da zai baka, amma shi garkuwa ne. Ai yanzu misali in tambayi mutum ma in ce wane, ya ce ya san shi, kaga ya san mutum mai muhimmanci.
Ya samu garanto.
To da yawa wasu abin da ba sa gane ta harkar mu kamar nake ba tana da haɗari. Kaga yanzu wani zai ni yanzu in da ka gayyace ni na ce ka gaya babanka da babarka, mahaifanka kenan, iyayenka. Kaga yanzu misali da mutum za a yi wasa a gidansa babansa bai sani ba, iga kiɗa zai ji daɗi?
Ba zai yi ba.
Kaga ba zai ji daɗi ba. To saboda haka mu abin da muke yi, lissafin da muke kawai, idan kana son harkar mu ka sami wanda ya san harkar mu ka gaya masa. In kuma ni ka gaya direct zan iya amsa ma, amma zan samu wanda ya san ka. Sannan bayan na yarda da kai ka na amince, sai ka turo ɗan abin da ake turowa da za a ɗan sa mai a tafi. Dan ma yanzu ba a magana kuɗin mota, sai da ɗan man da za a sa, in kuma mun tayi ya sallama da Allah ya hore maka. Amma fa a ce wai akwai wani kuɗi da Shagari ya ƙayyaje Wai sai an bashi, gaskiya babu su.
Babu su.
Kuma ni ban taɓa cewa mutum zan kiɗa an ce wai sai ka ban kaza ba.
Subhanallah.
Ni ban taɓa ba, kawai illa iyaka an kana san mu a yanzu ka ci to ta fito an daɗi. Da yawa masu wasa ai ba su ne suke da abin da za su baka.
Isani kan.
Wanda ya tara su ne. Misali yanzu kamar ni, akwai taron da zaka je da yawa wanda za su zo gurin ba dan mai bikin suke zuwa ba. Ai duk harka sai da masoyi. Akwai yanzu misali wanda kawai bibiya ta yake, na zan wasa ya je kallo. Kuma wallahi yanzu akwai wanda suke biya ni, wani ma ba san yana bi na ba. Wani ba buƙatar sa fahi Wani ba buƙatar sa in san shi san ni ba.
Ka san shi ya san ka ba.
Wani kuma ba buƙatar sa wai kawai shi dai burinsa ina wasa ya je ya kalla ya tafiyar sa. Kuma shi ba kiɗa zan man ba. Akwai kuma wanda kawai sabo ne, ina kiɗa zai ce ma ina guri kaza, ya zo in masa kiɗa ya bani abin da zai bani ya tafiyar sa. Wani ma ba abin da zai bani, amma ƙauna ce. Saboda haka mu harkar mu ƙauna ce kawai, ba wani magana a ce wai sai an ko wani ware ko ciniki ko mai.
Ba ƙa'ida ko ciniki ko makamancin wannan.
Ko yanzu ko gwamnati zan wa abu aka ce sarki me ake sai in ce to akwai dai kuɗin mota da ake ba. In ka ce in ka kimanta daga garin ku kawo guri kaza, sai ka tambayi wani suka harkar mota yanzu a ƙa'ida a ba mutum nawa. In ka faɗa na ji yayin ce to al'amfani ni ba zan ma kuma ce maka gaskiya abin da ka bayar kaɗan ba, ba zan faɗa maka ba. Saboda ai akwai abin da yanzu misali akwai kiɗan da za mu je wani ma mu za mu ci da shi.
Subhanallah.
Tunda me za mu ci da shi, wani ma dama ba magana ka ce ba kuɗin motan ma. Kawai ƙauna ce. Akwai za ku iya gina a birni da yawa kawai sai muna biki ran kaza. Kawai in ɗibi kayan kiɗa na tafi. Ba magana za a baka kuɗin mota ko wani abu. Hasali ma in ka ɗauki ka gama ma akwai abin da ka ɗauka isa ne kai mutum ka ce to ga wani a ba yara wani abu. Ko kuma yanzu misali akwai abin da za ka je mutum ai da kunya. Yanzu kamar nan gidana ne ka zo ka tadda ni na zo gidanka kiɗa, yara wannan ya kawo maka ruwa, wannan ya zo ya zauna. Ai ka ga da daɗi za ka tafi kuma kuɗin mutum.
'Yan yaran nan?
'Yan yaran nan ka ce masa unguwar nan kwa sai wani abu.
Gaskiya ne.
Sai ga mutum ya ji daɗi ya sa albarka, ai baka sa albarkar wani ba.
Sarkin kiɗa, a ƙarshe.
Eh.
Wannan gidan TV na Dawa Hausa TV, me za ka ce game da mu?
To wannan gida kuna wayar da kan mutane kuma kun taimake mu, domin abin da da mu ba mu da shi ne yanzu Allah ya taimake mu muka samu. Ai abin sha'awa ne ma a ce musamman dawa an ware masa wani TV dan shi dan Harkokin dawa. Tunda ba wutar da ake in ba ta wannan ba.
Gaskiya ne wannan.
A zaga gabas, a zaga yamma, ina nima ina ma abocin sauraron sa ne, ina kallon sa. Duk sanda aka ɗora abu ni ne kusan nake fara kallon abin da ake, ban ma san ashe ni ma zan zo kan gaɓar ba. Kaga ina nishaɗantarwa, kuma abin da zaka ba akwai abin da ga yi trending ya tafi ƙasashen waje. Zaka ga ta trending akan abun. Babban abin da wannan TV ke ban sha'awa shine zaka ga an ɗauko mu zakakurin mutum ya zo hirar da zaka tafi duniya. Zaka ga ana ta maganganu akai wannan ma. Wani ma zaka ga tunanin kamar baya kallo, sai ka ji an ce akai ai ko akwai wani mutumin kaza, ko kuma wani ma izo ce dan Allah kai mun hanya ina so in je in ga wani. Kaga idan ba dan wannan abin ba, ai shine ake cewa ba dan wani ba.
Da wani bai san wani.
Ai da wani bai san wani ba. To wannan TV ba abin da za mu ba ne fatan alkhairi da wanda ya ƙirƙire shi da wanda suke ma'aikatansa, Ubangiji Allah ƙara basira kuma Allah ƙara mana ɗaukaka. Wannan harka tamu da muke inda iyayen mu suka gama lafiya, mu ma Allah ya samu gama lafiya. Duk inda Barau shi ke a faɗin duniya ana mai fatan alkhairi. Ni nasa ne, shi nawa ne, kuma shi ubangidana ne.
To sarki, ba kai mana waƙa ba.
To godiya ga Allah sarki, sarki jalla waye, jalla mai gumi mai ɗari mai saman bakwai harama, mai ƙasan bakwai Allah madogara, Allah mai gabas, Allah mai yamma, Allah mai kudu da arewa. Allah na roƙe ka har nan ka samu gama lafiya.
Gaskiya ne sarki. Masu kallon mu da sauraron mu, yadda muka kasance kenan da sarkin dawa Shagari Adahama.
Sarkin kiɗa ne.
Sarkin kiɗa.
Dawa ai da wahala.
Sarkin kiɗa.
Iya mai suka dawa, amma mu ai dai sai ta ɓala.
A gidansa da ke nan garin Malam naku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta cikin wannan shiri. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe da bibiyar mu, kuma insha Allahu rabbi bisa ga izinin sarkin dawa za mu sa number wayar shi insha Allahu rabbi. Duk wanda yake da buƙatar zumunci ko mu'amala ko makamancin wannan tsakani, mun buɗe wannan ƙofa. Muna godiya sarkin kiɗa, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ƙwarai da gaske, musu Allah kuma da kai gida lafiya.
Amin. Da annabi na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku a cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masha Allah.